Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Kannywood a yau, shirin da yake tattaunawa da jarumai, mawaƙa, masu ba da umarni da masu kula da hada-hadar shiri duk daga masana'antar ta Kannywood ne. A wannan makon shirin ya samu baƙuncin Mas'ud Umar wanda aka fi sani da MMCD. Barka da zuwa.
Barkanki dai.
To masu kallon mu, ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawar tamu za ta wakana. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Masu kallo za su zo su san wane ne CD, MMCD.
To, sunana Mas'ud Umar wanda aka fi sani da MMCD. Kamar yadda kika ambata, an haife ni a shekarar 1985 a unguwar Gwammaja, layin Sharif Rabiu Usman Baba. Na yi karatuna na firamare da sakandare, wanda daga nan dai ban ƙara ba, kasancewar gidanmu gida ne na almajirai. Mahaifina malami ne na Alqur'ani, don haka ya matsa mun akan lalle yana buƙatar ya samu magaji. Sai na haɗa tilawata ta Alqur'ani. Hakan ya sa na koma na maida hankali akan karatu na addini da Alqur'ani. Na tafi wata makaranta, Madrasar Tahfizul Qur'an wa Tarbiyatul Islam, wadda a can na kammala karatuna. Kuma a makarantar dai da yake daga nan na ci gaba da koyarwa a cikin makarantar har Allah ya haɗa tsakanina da wata daga cikin ɗaliban makarantar wadda ita ce matata a yanzu haka, muna da yara huɗu. Shine a taƙaice.
To, ya aka yi malam an taso kuma sai gashi ya aka yi aka tsinci kai a masana'antar Kannywood?
To, fim ni zan iya cewa da shi aka halicce ni gaskiya.
To, kamar yaya?
Dan tun tasowata yana daga cikin abin da Allah ya samun sha'awarsa lokacin ba fina-finan Hausa. Sai irin Indiya da muke yawan kalla cikin yara in an taso kowa yana faɗa in na girma zan kaza. Ni a kawai abin da nake faɗa idan na girma zan je Indiya a nuno ni a TV. Saboda kawai gani muke a Indiya ne za a iya nuna ka duniya ta gan ka. So kuma har Allah ya kawo mu lokaci sai na riski zamanin da ake yin abun a cikin al'ummata.
Eh.
Bana manta wa wata rana akwai wani gida da muke zuwa muna ba da naira 1 muna kallon Indiya. Mun taso daga kallo sai na ga wasu daga cikin jaruman Hausa a lokacin. Bana manta wa Ibrahim Mandawari da Hauwa Ali Dodo sun fito daga wani kango. A'a, abin sai ya ɗau hankali na dama irin mutanen nan ana ganin su da ƙuruciya a lokacin rashin hankali sai ya zamana daga wannan ranar kullum sai na zo na zauna a wajen nan ko zan gan su. Sai ya zamana wata ran in ga wani daga ciki, wata ran in ga bana gani. A hankali na gane ashe akwai ranakun da suke zama ba kullum ba ne. In na zo zan shiga a kore ni tun shekaruna sun yi ƙasa ba su isa a bar ni ba. Har wata ran nai sa'a aka bar ni na shiga, na tadda ciyaman ɗin ƙungiyar a lokacin Kabiru na Congo. Yana bayanin yadda ake a yi rajista da ƙungiyar mai suna Dabo Film Association. Daga ran da na fito a ranar next meeting da zan koma da kuɗin registration ɗina na koma. Tun daga ranar kusan daga nan dai na fara sa ɗan ba.
Na shiga masana'antar. To, za mu iya cewa tun kana ƙarami kake sha'awar ka kasance jarumi, wanda har da ka ga jaruman sai ka ji kamar ka gansu ba a wannan ba.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu da kake cikin masana'antar kake ganin jaruman, ya wannan shauƙin yake? Har yanzu akwai shi?
A, ai yanzu kuma abin ya zama jiki. Tun da ta kai yanzu ba ni da zan gani in ji shauƙi ba. Ta kai ni ma ana gani na a ji shauƙin. Ai.
To a masana'antar nan me kake yi? Iya fim kake yi ko kana ba da umarni haka ko kuma kakan yi naka ma fim ɗin?
To ni ina abubuwa da yawa gaskiya. Domin tun ina cikin irin mutanen da suke da irin son abin da nake da yawa, ya sa na shiga ɓangarori da dama. Bana manta wa kafin in fara acting waƙa ma na fara. Na ɗan fara waƙoƙi har na yabo.
Kusan da su na fara, da su aka fi sanin sunan MMC Duma. Daga baya na zo irin na soyayya, na siyasa, ba irin wacce ba na yi. Kuma aka zo shi ma acting ɗin haka aka fara tafi tafi tafi. Tun ba a gane mu ba har aka gane mu.
To, tun da ka mai da mu ɓangaren waƙa, ka ce ma da waƙa ka fara, za ka iya tuna mana da wace waƙa ka fara?
To, zan iya tuna.
A ɗan taɓa kundin aji.
Eh, akwai wata waƙa a lokacin mai suna Aisha. Rairawa kike so in yi?
Eh, ka rera wa masu kallo mana.
To, na yi takaicin rayuwa, randa na tashi da ɗimuwa, kaitona duniya, na yi kuka da idaniya. Shi ne amshin. Ko in yi baiti?
Amshin waƙar kenan. Eh, to masha Allah, amma tuna waƙar kenan. To, daga farawarka ta mawaƙi har aka yi waƙar yabon Annabi, har aka juya aka zamto ana waƙoƙin soyayya. Ka taɓa fitowa a waƙar da kai waƙar kuma kai ka rera ta kuma kai kai rawar ka hau kowanne?
Gaskiya ban taɓa yi ba. Ina da yi in bayar a yi, amma ni dai in fito a ciki har yanzu ban taɓa yi ba. Duk da ina da wannan burin.
Sai nan gaba?
Wataƙila.
Ya aka yi ka koma jarumi tun da ka ga waƙa ka rubuta ta? Jarumin zuwa kai ko kuma ya aka yi ka samu kanka a jarumin tun da ka shiga masana'antar ta hanyar rajista ne?
Gaskiya ne.
To shi kuma rikiɗewa ka zama jarumin, ya aka yi aka tsinci kai a wannan gaɓar?
To, kamar yadda na faɗa, ita wannan ƙungiya ta Dabo Film akwai irin wasan daɓe da ake yi, stage drama. Kusan da shi muka fara. Irin tun muna 'yan fici-fici, bana manta fim ɗin da na fara a fiyar wani fim ne mai suna Ahadi, aƙalla zai kai shekara kusan 18 ko ya fi haka ma. Na fito a wani ɗan ƙaramin yaro ɗan firamare a lokacin da yake girma ya zama Shehu Hassan Kano. Daga wannan na fara. To sai ya zamana haka in za a ɗan yi aikin wani lokacin, shekaruna ba su kai a bani irin jarumi ba, sai dai a rinƙa tafiya da ni ina wasu ayyuka daga cikin ayyukan fim ɗin. To har kuma aka kai gaɓar da bana mantawa aka buɗe wani kamfani Gwanja a G Promotion, wanda Ali Rabiu Ali Dadi da Sa'idu Gwanja suka yi creating wannan group ɗin. Muka zo muka yi ta gwagwarmaya a ciki a lokacin ake, dama ina drama. Sai ya zamana mun ƙara samun gogewa akan abin da ya shafi acting a kamara. To a nan kusan daga wannan kamfanin kuma sai na tsunduma fim ɗin gaba ɗaya, zamana na fara acting ka'in da na'in.
Kai, masha Allah. To, da wane fim aka yi fara wanda aka zamto an shiga ciki banda wancan da aka yi na diraman da aka fito a yaro? To wannan kuma da wanne aka fara?
Fim ɗin da na fara fitowa a matsayin jarumi, akwai wani fim Haƙuri da Rashinsa. Shine fim na farko da na fara fitowa a matsayin jarumin wannan fim.
To, ka yi fim, adadin fina-finanka suna da yawa ko kuma za a iya ɗan lissafa mana?
Da yawa gaskiya, saboda an daɗe ana yi, ba zan iya kawo su duka ba.
To, za mu iya cewa wane fim ne wanda ka yi ka sha wahalansa? Ka sha wahala a fim ɗin daga bayan fim ɗin har zuwa ɗaukan fim ɗin har zuwa cikin fim ɗin ma kansa. Wane fim ne ko kuma suna da yawa?
To, fim ɗin da na fi shan wahala, ba zan manta ba gaskiya, akwai wani fim ɗina Zuma da Maɗaci. Abin da ya sa kuwa na sha wahala a Zuma da Maɗaci, ni na rubuta labarin Zuma da Maɗaci. Sannan ni ne jarumin fim ɗin, kuma ni nake directing ɗin fim ɗin. Kusan na ɗauki ayyuka da yawa a shi wannan fim na Zuma da Maɗaci kuma series ne. Na sha wahala dai gaskiya.
An sha wahala gaskiya.
Kusan shi ne zan iya cewa na fi shan wahala a kansa.
To, za mu iya cewa yanzu wane fim ne wanda ka san kai idan ka tuna shi kana jin daɗin kasancewar ka ma jarumi har za ka ji ka amsa cewa Alhamdulillah yau ni jarumi ne. Saboda in ka tuna fim ɗin kana jin daɗi banda wancan da ka sha wahala, wanda kuma ka ji daɗinsa.
To, abubuwan da yawa, amma kamar yadda kika tambaya zan iya cewa Kwana Casa'in. Domin sanda duk na fa'a nake yin fina-finan Wanda kafin shi ma ina appearing a Daɗin Kowa. To sanda aka fara Kwana 90, da yake shi fim ɗin kusan da ni aka yi opening ma. Duk wanda ya fara kallon Kwana 90 da ni ya buɗe ido. To wannan fim ɗin sanda ya fara fita, a sannan ne na yadda cewa ni ma jarumi ne. Domin sanda in na fito gari, yadda irin mutane suke yin ca a kaina, sai nake jin abin wani iri, ya aka yi na zama haka, kin gane irin wannan.
To yanzu za ka yi wa masu kallo wannan scene ɗin ko kuma sai kafin mu tashi dai za a yi mana, ko za a mana yanzu scene ɗin farko?
To zan iya kwatantawa.
To. To mu je zuwa action.
A yi haƙuri, karakter bata shiga jikina ba, saboda a fim ɗin karakta ce ta abin tausayi. Kusan wannan abin ya sa wasu kuka ma.
Ayya.
To yanzu abin bai ɗan shiga
To bari mu dawo, in muka dawo za mu ɗora. To masu kallon mu, ga mu ga MMCD. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Na gode.
So hatsabibi ne ya harba zuciyata da ruhina. In na rasa ki abar sona ba zan ki kuka ba.
So hatsabibi ne ya harba zuciyata da ruhina. In na rasa ka abin sona ba zan ki kuka ba.
Barkanmu masu kallo da dawowa, inda muke tattaunawa da MMCD wanda aka fi sani da Shafi'u a fim ɗin nan mai dogon zamani na Kwana 90. Kafin mu tafi, na ce a ɗauko wannan karaktan ta Shafi'u, ka ce a bar shi. To, bayan wannan scene ɗin da kai na Shafi'u, wane scene ne wanda kai wanda mutane sun fi sanin ka da shi?
Bayan Shafi'u akwai karakta ta ta shirin Daɗin Kowa ta Isa Mai Kanti. Wanda shi ma yawanci dama yanzu a gari duk wanda zan haɗu da shi a hanya, in bai ce Shafi'u ba zai ce Malam Isa Mai Kanti. Kusan wannan.
To idan aka gaya maka kana jin da kai ake ne?
Dole, tunda karakter ta riga ta shiga jikina kuma duniya
Ya aka yi ka karɓi wannan karaktan da aka baka ko kuma kai ka zaɓa? Na kasancewarka mai kanti.
Mai kanti ba ni na zaɓa ba gaskiya. Domin shi daraktan fim ɗin da kansa shi ya gayyace ni cewa akwai wata karakta da zan yi a shirin Daɗin Kowa in zo in fara. Tun ma ba a yi mata suna ba sanda na fara. To irin yanayin ƙoƙari na ne ya sa karakter kuma sai ta yi ta ci gaba, ya zamana har yanzu dai ina appearing a ciki.
Sai ta ci gaba. To yanzu idan ka ga mai kanti, ya kake ji? Ba ka tunawa da cewa kai ma wani zubin mai kanti ne?
Eh, masu kanti da yawa in suka gani abin da suke cewa, "A'a, ya ina kantin?" Su abin da wai a zatansu da gaske kantin nawa ne. Saboda irin wai yadda nake nuna abin kamar gaske. Sai ai ba na aro ne.
Yanzu kana masana'antar Kannywood, ga ka jarumi kuma kana ɗan producing kuma ga ka mawaƙi. Wace alfarma ce wadda za ka iya cewa wannan alfarmar masana'antar nan ce ta mun, ba wai kasancewa ta ta Malam Sidi ba, a'a, kasancewa ta ta Isa Mai Kanti ko kuma Shafi'u?
To, gaskiya tai mun alfarmomi da yawa. Daga ciki bana mantawa, an taɓa gayyata ta wani biki a gidan Sarkin Musulmi na Sokoto. Kusan shine fim ɗin dai shine sila. Irin musamman aka turo mota da ni da yarana aka kwashe mu gaba ɗaya kuma aka kai mu masauki na alfarma, irin yadda aka kula da mu da abubuwa na kulawa. So na san in ba fim ɗin ba, ba wanda zai mun wannan gaskiya.
Akwai ire-iren wannan da yawa kuma an samu alheri.
To, mu dawo ɓangaren directing. Akwai wani fim da kai da kanka ka ɗauki nauyin shi, kamar bayan wancan wanda ka faɗa ka ce ka ɗauki nauyi kuma ka fito? Akwai wanda kai ka ɗauki nauyin shirin, ka ba da umarnin shi, amma kuma baka fito a cikin shi ba?
To, gaskiya dai akwai.
Kamar wanne ne?
Domin akwai kamfani na ARA Movies na shi Ali Rabiu Ali Dadi, wanda ina cikin kusan ni ya ba ma ciyaman na artist ɗin kamfanin. To, so da yawa wani lokacin in zai aiki yana bani dama in rubuto labari. Ya dai bani in jagoranci aikin, in labari kuma in directing ɗinsa har a kammala. Kamar Matan Kirki. Wani fim ne wanda shi ma ni na rubuta kuma ni na jagoranci gabatar da aikin, ni ne directing ɗinsa, amma ban yi scene ko ɗaya a ciki ba.
To me yasa baka yi appearing a ciki ba?
Akwai. Kin san shi fim character kira take. Daga rubutu, in kana rubutu za ka gane cewa wannan character ta wane ce, wannan character ta wane ce. To in ba an so a yi son zuciya ba, in dai kana so fim ɗin yayi yadda ya kamata, duka character da ya kira ka, kai casting ɗinsa yadda ya buƙata. Kin gane, ba ka ce a'a lallai sai na shiga zan ina ko ni zan jagoranci abin lallai sai na sa kaina ko da role ɗin bai kira ni ba.
Eh, tunda abu naku ne.
Eh.
Eh, to za mu iya cewa a cikin masana'antar nan akwai jarumai da yawa. Shin akwai jarumin da baka taɓa yin fim da shi ba?
Gaskiya ne. Dole ba za a rasa ba. Saboda masana'antar ta yi wani irin girman da ba wai in yi fim da shi ba. Akwai jaruman da duk shekarun da ne a ciki har yanzu wasu sun zo har sun yi yayinsu sun wuce, ba mu taɓa haɗuwa da su ba.
Baka taɓa ganin su ba ma?
Face to face ba mu taɓa haɗuwa ba. Haka abin yake, gaskiya akwai su da yawa ma.
To akwai jarumin da kake fatan ka ga yau ni na yi fim da wane?
Gaskiya zan iya cewa ni yadda nake jin kaina a matsayin jarumi, babu wani jarumi da nake zumuɗin wai lallai sai na yi aiki. Saboda ni ba iya masana'antar nan ba ce a gabana. Hollywood nake hari. Don haka ba wani jarumi da nake zumuɗin wai in aiki da shi gaskiya.
A'a. To tun da ka kawo mu gaɓar kana harin Hollywood, me ka tanada wa Hollywood ɗin da kake tanada da kake harinta?
To, duk ɗan adam zaki samu yana da buri da yake son cikawa.
Eh.
Ba zan ce na yi wani tanadi ba. To amma za ki ga misali akwai tsarin da kake kai wanda kana tunanin step by step daga kaza za ka kai kaza daga, ina jin cewa akwai lokacin da in sha Allahu zan kai wannan.
Zai kai ka guri. Muna ɓangaren character. Akwai wata character da wacce baka yi appearing ɗinta ba kake ganin nan gaba zan iya fitowa a character kaza? Tunda an ga a Shafi'u ka fito a na tausayi, a wancan ka fito a mai shagon da bai so a ci mai bashi, amma a haka mara haƙuri, amma kuma a hakan yana ba da bashin.
Mara haƙuri. Eh.
Shin akwai wata character da kake fatan nan gaba za ka fito a cikinta?
Akwai, saboda cikar jarumi shine ya zama na duk karakter da aka juya shi ya hau.
Eh.
So ina jin akwai irin biliyan role na irin na yauwa kusan wannan karakter ni dai ba a taɓa bani ba.
Tantirai.
Wataƙila ko an ga bana kama da hakan ne. Amma ina jin cewa inda zan yi kuma zan yi abin da
Eh. To me yasa? Ka taɓa gwada ko a jikin madubi ne?
gaskiya ban taɓa gwadawa ba, amma ina jin cewa zan iya.
Za ka iya in an baka magoya su biyo baya, za ka iya appearing wataran a ganka a jarumi.
Sosai kuwa. Yauwa.
Malam Sidi, mun ɗauko bayani akan jarumta, jarumta, jarumta kuma har kana gani.
Na'am.
Shin akwai wani character da kake ganin kai idan an baka kwata-kwata ba za ka iya yin ta ba a cikin masana'antar nan?
Gaskiya akwai.
Kamar wacce ce?
Misali Daudu. Ko me za a ban ba zan iya karakter Daudu a fim ba.
Me yasa?
Kawai ina
To, mu dawo ɓangaren rawa fa, idan an baka rawa shi kuma wannan za ka iya yi? Ko kuma kana fatan wata rana ma akwai waƙar soyayya da kake rubuta wacce za ka hau ka yi ta da kanka?
Kamar yadda na faɗa ɗazu, duk ɗan adam yana da buri. Ai ma ina waƙa Kuma ina da buri a kan waƙa.
Eh, ai shi yasa ma na tambaye ka saboda kana waƙa, kana sawa a bugawa, kana jin salon, kana jin wata rana za ka iya fitowa ka taka a rawan nan?
Yauwa. Eh. Sosai kuwa ina jin akwai lokacin da zan fito. Ko da ban yi tsalle-tsalle sosai ba amma dai zan ɗan rausaya.
Kafin mu tafi, kana cikin masana'antar nan, akwai wani abu da kake ganin cewa idan an gyara wannan masana'antar nan za ta gyaru, idan an bar wannan masana'antar nan za ta gyaru, kamar me kake gani?
Eh. Gaskiya ne. To duk ɗan masana'antar nan in kika tambaye shi tabbas akwai ciwo da yake cikin ransa.
Eh.
Ni daga cikin abin da ya fi ci min rai a harkar nan tamu shine ƙofa da ba mu da ita a masana'antar nan. Yadda ya zamana kowa in ya zo ta katanga ake haurowa. Don haka
Ta katanga ake haurowa? To, Malam Isa, bari mu tafi hutun taƙaitaccen lokaci, idan muka dawo sai ka warware mana wace irin katanga. To masu kallo, ga dai tattaunawa nan muna yi da MMCD, a dakace mu don ganin yadda tattaunawar za ta kaya idan mun dawo.
Ina tunanin za ta iya saurara ta saboda wayarta tana hannuna. To na san ko ba ta saurare ni don komai ba saboda wayarta za ta saurare ni. Kuma ni ba ma fa wannan ya fi damuna ba. Girman alƙawarin da na ɗaukar wa mahaifiyarta shine abin da ya tsaya min a rai.
To yanzu kai da kake wannan maganar, ina kake da yaƙinin cewa ma za ka ganta? Kuma in ma ka ganta, kana da tabbacin cewa za ta saurare ka?
Shi ne dai kawai. Ka dai taya ni addu'a.
Hakan zai iya zama wani al'amari na nasara, amma fa ina mai tabbatar maka da cewa billahi lazi kana cikin matsala. Domin ni babu abin da zan iya ce maka a wannan al'amarin, kawai sai dai in ce Allah ya tsare. Zan ce aka da addu'a a matsayinka na abokina, shine iya abin da zan iya ma. To shikenan.
Taya ni da addu'a. Allah ya bani, Allah ya ɗora ni a kanta.
Barkanmu da dawowa masu kallo daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tattaunawa da MMCD wanda aka fi sani da Shafi'u ko kuma mu ce Malam Isa a fim ɗin nan mai dogon zango na Daɗin Kowa. Za mu ɗora. Kafin mu tafi hutu mun fara maganar cewa akwai wani ɗaci ko kuma wani abu da kake ganin za a gyara har kake cewa wannan sana'ar taku ba ƙofa. Yaya abin yake?
Yauwa. Kamar muna da manya. To amma magana ta Allah ba mu da tsayayyen shugabanci. Saboda yadda mutane suke shigowa harkar kamar wutar daji. Sai ya zamana in dai da 'yan kuɗinka ka riƙo ka zo, to kawai za a bi ka. Za ki ga musamman mata yadda suke shigowa abun yayi yawa ba tsari. To wannan ni gaskiya yana cikin abin da yake ci min rai. Lallai yana da kyau jagororinmu su tsaya tsayin daka akan lallai masana'antar a yi mata ƙofa. Ya zamana duk wanda zai shigo an san daga ina yake, me ya zo yi, kuma ya cancanta ko bai cancanta ba. Ba irin yadda yanzu abin yake kara zube ba.
To yanzu idan aka baka ragamar gyara, ya za ka yi ka gyara?
Ai ni in aka ba, ba ma za a bani ba. Saboda aikin yayi min girma.
Aw ya maka girma?
Eh, amma dai eh lallai yana da kyau a in da za a bani, za mu ɓata da mutane da yawa gaskiya saboda akwai abubuwan da in na zo da su wasu za su ga abin ya musu tsauri.
Shi yasa ka ba su shawara kenan.
Lallai ya kamata a zamana akwai wasu ƙa'idodi da dole sai mutum ya cika su ma kafin ya shigo harkar.
To, tunda muna cikin harkar ne ka'in da na'in, a yanzu za mu iya cewa menene ƙudurinka na nan gaba bayan ka je Nollywood ɗin nan? Misali a yanzu akwai wani fim haka da ake yi wanda ka shirya wanda za ka iya ɗan jan hankali a cikin shi ko kuma menene abin yake?
Eh, gaskiya tunda a kullum mu cikin ƙirƙira muke. Akwai wani fim da nake kan, na ma dai kammala rubutunsa. Gidan Hajiya. Shiri ne wanda gaskiya zai zo da sababbin abubuwa da za su ɗauki hankalin mutane sosai. Don haka ba zan ce komai a kansa ba. A dai dakaci zuwansa. Za mu fara ɗaukarsa nan ba da jimawa ba in sha Allah.
Ɗan Hajiya kenan.
Gidan Hajiya.
Oh, Gidan Hajiya kenan.
Eh, wata rigimammiyar Hajiya ce sai dai abin ya za a ga yadda abin zai kasance.
Malam Sidi, wane fim, wane scene ka fi jin daɗin rubutawa?
Na rikici ko na kishi ko na soyayya ko na wani, wanne ne ka fi in kana rubuta shi kai da kanka kana shauƙi kuma kana Allah Allah ka ga an kammala wannan ɗin?
To, ni rubutu gaskiya zan iya cewa kamar yana ban wahala, amma kuma Allah ya mun baiwarsa. In dai na sa zan yin, in na mai da hankali a kai kawai nake. Amma kamar yadda kika faɗa, rubutun da na fi jin shauƙi, irin a labari na fi so a kullum in zo da sabon abu. Ba irin abin da muka saba kallo a fina-finai ba. Kullum za ki ga ɗan rikici ne irin mata da miji, soyayya. To, duk sanda na zo da wani sabon abu wanda zan yawo da hankalin mai kallo, ya zamana ya saɓa da abin da aka saba kalla yau da gobe. Irin wannan abin ya fi shiga jikina in rinƙa jin ni kaina na yi gwaninta a wannan rubutun.
Ka ringa jin nishaɗi. To, za mu iya cewa tun da kana fitowa, kana fitowa, wane scene ne wanda ka fito, wanda kai da kanka ka fito amma kuma ka ji daɗin fitowarka? Ka je gida an maka maganar scene ɗin, ka je can an maka maganar scene ɗin, in ka cire Daɗin Kowa, ka cire Kwana 90. Misali wanda har iyali haka ta ɗan yi kishi ko tunda kana yawan fitowa a mijin wata, mijin wata haka.
Eh.
Ana samun wannan rikicin shi ma?
Ana samu, ba za a rasa ba. To amma dai da yake akwai kyakkyawar fahimta tsakaninmu da iyali, ba mu taɓa samun wannan saɓanin ba.
Eh.
Amma dai akwai wani fim, wanda irin yadda na fito da Ɗabi'ar Zuciya. Na fito da wata mata irin mara kirki wacce ba ta bari na in huta. Ta wahal da ni a fim ɗin irin har sai da na yi yaji na hijira ma na bar gari. To,
Ka tafi Legas ko?
eh. To wannan fim ɗin yana cikin fim ɗin da ana yawan shi ma yi min maganarsa.
Eh.
Dan akwai wanda a hanya ya tare ni har yana babur muka yi saɓani haka sai da ya dawo. "Malam salamu alaikum. Kai amma matan nan taka bata kyau" irin wannan ya nuna kuma shi inda ya ji daɗin fim ɗin, abin da muka nuna a fim ɗin kusan haka matarsa take masa. To wannan fim ɗin sai ya zamana, eh, ya taimaka masa a zamantakewarsa da matar tashi.
Ah, kamar rayuwarsa aka aro aka yi fim ɗin da shi. Eh, eh, ta gano ita saƙon kun kai mata shi da wuri.
To, eh, yauwa.
To, za mu iya cewa Malam Sidi an yi fim, an ba da umarni, an yi waƙa, an yi faɗakarwa, kuma an ce za a yi wannan. Shin kuma ka ce kana so a baka aron fim ɗin scene ɗin daba, wanda kana ganin cewa idan ka ɗauke shi kai. To bayan wannan scene ɗin, idan aka baka misali role wanda shi ba na tausayi ba ne ba, shi ba na rashin mutunci ba ne ba, kamar role ɗin kuka, shi kuma za ka iya yi?
Zan iya.
Kana da saurin kukan ne ko kuma ƙaƙalo shi za ka yi?
Eh, ai kamar yadda shi fim in dai ka ɗauka a ranka za ka yi, tunda za a baka character ɗin ka duba. To ni gaskiya in aka ban script, in na kalli character sata nake a jikina, sai in tashi daga MMCD sai in zama wannan character ɗin da ake da buƙata.
Sai ka koma.
Don haka in sha Allahu in dai na sa a jikin nawa zan yi, to zan yi.
To, kasancewarka a shirin Kannywood a yau na gidan talabijin na Tozalin Hausa, wane saƙo za ka isar wa masu kallon mu?
To, saƙona ga masu kallo shine muna so a rinƙa yi mana uzuri. Duk abin da muke yi don ku muke yi. Domin duk iyawarka in ka koma gefe kai kaɗai ka san ka iya, sai ka yi, sai mun yi kun gani kun yaba sannan za mu gamsu cewa mun yi abu mai kyau. Don haka muna buƙatar in mun yi a yaba. Inda muka yi kuskure kuma a ce mana mu gyara in sha Allahu za mu karɓi gyara a koyaushe.
Ka dai san tabarmar shirin ba za ta naɗe ba sai ka aro mana wannan Shafi'un nan ka yi mana shi. In ko ba haka ba to ka koma mana wancan, wanne za ka ɗauko mana a ciki?
To, sai in yi Shafi'un tunda an matsa.
To, bari mu fara action za a ce?
Hamisu, ka taimaka mun. Matata ce ba ta da lafiya tana ta zub da jini. Da Allah asibiti za mu kai ta.
To, muna godiya Malam Sidi da wannan ziyarar da aka kawo mana.
Eh.
Allah ya kai ka gida lafiya.
To, amin nima na gode.
A yi sallama da masu kallon mu.
Eh, to masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da MMCD. Ku dakace mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani ko wata jarumar daga masana'antar ta Kannywood wanda ni Hafsat Ibrahim nake gabatarwa. Bisalam.